55, sai kuma mita 17,890. Ina ga kafin mu ci gaba da bara mu duba labaran duniya.
Haka Badar, bismillah.
To, an buɗe rumfunan zaɓe a wasu sassan Najeriya domin zaɓar gwamnonin jihohi da 'yan majalisun jiha. An tsaurara matakan tsaro dai a zaɓen da za a gudanar a jihohi 28 cikin 36 da ake da su a ƙasar. Yadda hankula suna karkata kan jihar Adamawa da ake da 'yar takarar gwamna mace ɗaya tilo, da idan ta samu nasara za ta kasance ta farko a matsayin gwamna a jihar. Haka kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ita ma hankula za su karkata a kanta, wadda ta ɗage zaɓen da ya kamata a yi a ranar 11 ga wannan watan. Amma hakan bai yiwu ba sakamakon abin da INEC take buƙatar lokaci a cewarta na saita na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a, wato BVAS. Bisa rakiyar dubban magoya bayan sa, tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan na kan hanyarsa ta zuwa Islamabad domin ya bayyana a gaban kotu. Ana zargin sa ne dai da kin bayyana irin gudunmawar da ya samu lokacin yana kujerar firaminista. Mr. Khan ɗin kuma ya musanta zarge-zargen, inda ya ce ana yi masa bita da kulli na siyasa. Zai bayyana a gaban babbar kotun Islamabad wacce ta soke sammacin da aka yi masa a baya. Ana shirin gudanar da yajin aikin gama gari a Afirka ta Kudu, inda jam'iyyar adawa ta Economic Freedom Fighters ta sha alwashin durƙusar da harkokin yau da kullum a faɗin ƙasar har sai shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya yi murabus saboda yadda ke gudanar da tattalin arzikin Afirka ta Kudun. Masu suka na zargin jam'iyyar ta EFF na amfani da ƙarfi wajen hana mutane buɗe shagunan su, inda shugaba Cyril Ramaphosa ya ce ba za su lamunci tayar da zaune tsaye ba. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, mun buɗe shafinmu na kai tsaye inda za ku ga yadda ake gudanar da zaɓen gwamnoni a Najeriya. Sannan kuma idan muka je kuma kan wani rahoton namu, shine na ƙasar Ukraine, inda a Ukraine ɗin. To, sai kuma na aikin gafara saboda na'ura ta rufe, amma yanzu ta sake buɗewa. A yanayin yarjejeniya da Majalisar Ɗinkin Duniya jagoranta domin fitar da hatsi daga Ukraine za ta kawo ƙarshe. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar ko Rasha da Ukraine ɗin za su amince a sake sabunta yarjejeniyar. Ukraine da Majalisar Ɗinkin Duniya dai na son a samu ƙarin wa'adi na tsawon kwanaki 120, amma kuma Rasha na son ƙarin ya zama na kwanaki 60 kacal. An kulla yarjejeniyar ce domin kaucewa ƙarancin abinci a duniya. Ƙarancin abincin da ya shafi ƙasashen Yemen da wasu ƙasashen kusurwar Afirka waɗanda ke dogaro da hatsin da ake samu a Ukraine. To, yana ganin ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Jihar Katsina da ke Najeriya, inda a can birnin Daura, mazaɓar shugaba Muhammadu Buhari, akwai Usman Minjibir da ya tattauna da Haruna Salisu Alhaji, wani ɗan jarida ne a jihar ta Katsina, ga kuma yadda tattaunawarsu ta kasance.
Yanzu haka gani a mazaɓar shugaban ƙasa da ke nan Daura.
Kuma shugaban ƙasa shi ma a nan zai kada ƙuri'a ko baya zaɓen gwamna?
A shugaban ƙasa na zaɓen gwamna, don tun a jiya ma ya shigo, kuma yanzu ma ana ɗaukan shigowar shi ya zo ya kaɗa nashi ƙuri'ar.
Bai kaɗa ba tukunna ko shi da uwar gidansa?
Bai kai ga kaɗawa ba da shi da uwar gidansa, amma dai komai dai ya kan kama, shi kawai ake dako in ya shigo kuma zai kaɗa kamar yadda ya kaɗa a wancan lokacin na ranar wato 11 watan Fabrairun shekarar 2023 da aka yi na shugaban ƙasa.
To, Malam Haruna, ina batun zuwan ma'aikatan zaɓe da kayan zaɓe wannan mazaɓa?
Eh, gaskiya ma'aikatan zaɓe sun zo da wuri kuma sun haɗa kayayyakinsu da wuri, don tun kafin ma a ce ƙarfe 8 a malaman zaɓe sun riga sun shigo wannan mazaɓa, sun kuma fara tantance mutane. A misalin ƙarfe 8 ɗin an fara yin abubuwa, wanda gashi yanzu har ma mutane suna kan layi sun jeru suna ƙoƙarin ana ta tantance su.
Ba a fara kada ƙuri'a ba tukuna.
Eh, ba a kai ga fara ba, amma dai yanzu komai yana tafiya yadda ya kamata.
To, yaya fitar masu zaɓen?
Eh, gaskiya masu zaɓe sun fito yadda ya kamata, kusan a iya cewa dai ga layi ma sosai a wannan mazaɓa.
To, zaka ce mata ne suka fitowa ko maza?
Eh, matan ma sun fito, ba za a ce ba su fito ba, amma gaskiya a wannan mazaɓa ma iya cewa maza ne suka fi fitowa, Yadda ya kamata sosai, don kusan a iya cewa mazan sun ninka matan kusan kashi uku ma.
To mazan kamar dattijai ne haka ko matasa?
Akwai dattijai, akwai matasa, to amma gaskiya dattijan sun ɗan fi matasan yawa, don ba kaɗan ne za ka ga matasan a ciki, amma dai dattijai kusan wasu 'yan a ce ƙasa da shekaru 50, 60 su ne suka fi yawa a kan layin.
To ya za ka kwatanta fitowar masu zaɓe a wannan zaɓen da zaɓen da aka yi makonni 2 da suka gabata?
Eh to, gaskiya ba iya cewa a wannan karan dai, a yanzu dai ba mu san abin da an jima zai yi ba. Kusan wancan makonni 3 da ya wuce wanda aka yi na shugaban kasa, mutane sun fi dandazo a wannan mazaɓa fiye da wannan lokaci. To amma kila iya cewa ko suna ta shirye-shiryen shirin fitowa ne, tunda wannan mazaɓa ne na shugaban kasa Muhammadu Buhari. Mafiya yawa wasu sukan fito, an fi tunanin wasu suna fitowa ne bayan kila shi ya fito ya kaɗa ƙuri'ansa, sannan sai ga mutane kuma sun fara fitowa suna yin abin da ya kamata.
Kamar watakila ka ɗan tattauna da wasu masu zaɓen, ko hakan ya yiwu? To haɗa mu da shi.
Ga mutane, bari in haɗa mu da wani mutum wanda za mu iya yin magana da shi.
Sunana Sani Salisu.
To Malam Sani Salisu, tun yaushe ka fito ka da ƙuri'a?
Na fito misalin ƙarfe 8:30.
Eh, kuma yanzu a wani matakin kake ka dage sai ka yi zaɓen nan, waɗanne sauye-sauye kuke so a jihar Katsina haka?
Gaskiya muna so insha Allah kamar dai da ya fa haka insha Allah a fatan.
To tattaunawar da Usman Minjibir yake nan da wasu da ke Daura, mahaifar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, a lokacin wannan zaɓe. To bar kuma mu je jihar Jigawa, inda kai tsaye muke tare da Malam Musa Hassan Matoya. Malam Musa, barka da safiya.
Ina gaisa hajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, an fito zaɓe?
Har na yi, har na jefa ma.
Ah, masha Allah, har ka gama kenan.
A nan Gumel kenan inda kake ko?
Ya?
A nan Gumel ko?
A nan Gumel nake cikin gari.
To masha Allah.
Akwai tanadin da hukumar zaɓe ta ce za ta yi wa mutane irin ku masu larura ta musamman musamman ta gani. Shin an bi wannan tanadi kuwa?
Gaskiya an bi wannan tanadin, malama, tsakanin da Allah.
Kai ne ka kaɗa ƙuri'a ka ko ka tafi da ɗan jagora ne, ko kuma a can aka taimaka maka?
Na tafi da ɗan jagora, kuma sannan na kira, na tafi da ɗan jagora dai mai hankali ko mai ilimi, kuma ɗana ne, jika na ne.
Na'am.
Eh.
To kamar me zaka ce dangane da yadda wannan zaɓe ke gudana? Fatanka.
Fata na Allah sa a yi shi lafiya a gama lafiya, kuma laifu ne kawai.
Wai tafiyar mai nisa ce.
Eh.
Shin akwai 'yan uwanka masu larurar gani kuma suna ta alasan barka?
Jefawa. Eh, gaskiya ba su da matsala. Mu a nan dai ba su nuna mana kawai da mata masu goyo da kamar yadda kuke bayani dai muna ji.
Da fuskantar tangarɗa ba.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, malama.
To kamar a wannan mazaɓa, me kaji ana cewa dangane da batun tsaro?
Tsaro?
Eh, batun jami'an
Suna ta harkokin su dai, ban ga dai wani abun da yake na damuwa ba sosai.
To ban sani ba ko ka samu damar tattaunawa da wasu masu lalura irin taku, ba a wannan mazaɓa ba, a sauran mazaɓu da ke nan Jigawa.
To sai dai ko nan gaba, amma gaskiya yanzu dai da yake safiya ne yanzu, ni da na jefa guda na dawo gida ina dan hutawa, amma zan tuntuɓa tun da na gaya maki ni ne na kawo shugaban jihohi ne ma na da na ƙungiyar nakasassu na jihar Jigawa.
To da kaje
A'a, ai kuma wannan iyalin na su ba masu buƙata ta musamman
Da haka suna kan layi dai.
Suna kan layi.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Musa Hassan Makaho daga Gumel.
Da kuma 'yan majalisun jiha. Kuma kamar yadda muka sani, jihohi 28 ne za a yi waɗannan zaɓe a cikinsu. Kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba wannan batu na zaɓen na yau Asabar, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Kamar yadda masu iya magana kan ce, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kunya. To ta tabbata wannan karan uwar ɗiyar ba za ta ji kunya ba. Kasancewar alkawarin da hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta yi na gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi yau Asabar 18 ga wannan wata na Maris bai zama alkawarin mawankiya ko alkawarin makera ba.
Domin kuwa bayan ɗage zaɓen da tsawon mako guda, cikin yardar mai duka za a buɗe rumfunan zaɓe a sassa daban-daban na ƙasar don gudanar da zaɓen a yau. To da yake akan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari mu ji ƙarin bayani daga bakin Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya.
Za a buɗe rumfunan zaɓe ƙarfe 8:30 na safe a kuma gama zaɓe ƙarfe 2:30 na rana, amma duk wanda ya zo layi kafin ƙarfe 2:30 dama za a ba shi dama ya kaɗa ƙuri'arsa. Kuma mun yi ƙoƙarin rarraba kayayyakin zaɓe da wuri akan lokaci saboda yadda zai ba da daman buɗe rumfunar zaɓen kamar yadda aka tsara. Hakan muka ɗage zaɓen dalilin haka an saka sabon kwanan wata da kuma zaɓen da za a gudanar. Kuma injiniyoyinmu sun yi aiki a kanta, an daɗa inganta ta ta yadda za a samu damar tantance mai kaɗa ƙuri'a da kuma aika da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe ba tare da fuskantar wata matsala ko barazana ba.
Ta ba mara kunya a wannan zaɓe na yau, kamar yadda Auwal Musa Rafsanjani, jagoran ƙungiyar, ya bayyana.
Hukumar zaɓe ta tabbatar da kan cewa an yi zaɓunan nan kan gaskiya da adalci, kuma a bawa mutane damar da za su fito su yi zaɓen nan kamar yadda doka ta bayar. Sa'an nan kuma ta tabbatar da kan cewa ba ya amfani da ita ba ko kuma ya amfani da wasu jami'an tsaro don a an yi zaɓe kan gaskiya da adalci ba tare da an yi fasha ba ko kuma wani.
Ta ɗaura ɗamarar samar da matakan tsaro a lokacin zaɓen na yau, a cewar babban sufurtandan 'yan sanda Almustapha Sani, jami'i a ofishin hulɗa da jama'a na hedikwatar rundunar 'yan sandan.
Mun yi kyakkyawan shiri domin mu.